Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi Magajin Wilberforce na ɗaya, wanda Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ya wallafa. Ni kuma Muhammad Umar kai gama nake karanta muku. To idan dai ba ku manta ba, wancan shirin mun ba Ahmad inda dattijan ne yake bashi labari. Har ma ya buɗe baki ya ce, "Nagode sosai da wannan tsohon tarihi da ka bani. Baka san yadda zai ƙara min ƙwarin gwiwa ba, domin har na ƙara jin ina da buƙatar ne sauri na tafi domin na fara neman wannan mutum, ko na dawo na haɗu da mahaifiyata da wuri." Bakin sa buɗe wannan dattijo ya ma rasa abin da zai ce saboda ganin irin kafiya ta Ahmad tare da rashin tsoro. Kura masa ido kawai yana kallon sa, wanda shi kutuni ya mai da takobinsa cikin kubanta, yana jira ya ga wace hanya dattijon zai nuna masa. To na muka tsaya wancan shirin kuma za mu dora. Can bayan wani ɗan lokaci kamar wani abu ya shiga jikinsa. Dattijon ya numfasa ya ce, "Sunana Handiyuza. Kada ka manta sunana domin zai maka amfani wata rana." Armad da jin haka ya buɗe baki zai faɗa masa sunansa, amma cikin sauri dattijon ya ɗaga masa hannu yana mai cewa, "Ba shi da amfani ka gaya min sunanka domin ba na riƙe sunaye, amma kai sani duk inda muka ƙara haɗuwa zan tuno kamannin ruhinka domin ba na taɓa manta kamannin ruhi." Nan take dattijo Handiyuza ya zara hannu cikin rigarsa gami da fito da wani ɗan littafi inda ya buɗe shafin farko a cikinsa. Sannan bayan ya gama karanta wani rubutu mai motsi a ciki, ya ɗago kai ya dubi Ahmad tare da cewa, "A halin yanzu ƙasa ta huɗu ita kaɗai ce a buɗe, amma zuwa nan da 'yan awanni ƙasa ta biyu za ta buɗe ita ma. Ƙasa ta biyar sai nan da kamar sati, sai kuma ƙasa ta shida wadda za ta ɗau lokaci mai tsawo gaskiya. Amma ƙasa ta bakwai babu rana tunda ba a daɗe da kammala yaƙi a kanta ba." Cikin sauri kamar wanda yake son ya sauri ya rabu da Ahmad, dattijo ya ci gaba da cewa, "Wacce kake son zuwa?" A wani yanayi mai nuna kaguwar da Ahmad ya amsa da cewa, "Ƙasar da tafi kowace sauri mana, wato ta huɗu kenan." Natija Handiyoza yana jin haka bai tsaya yi wa Ahmad wata magana ba, ya bubbuɗe cikin wannan littafi game da fito da wata takarda mai cike da rubutun ɗalasamai a ciki, sannan ya miƙa Ahmad ita. Ya rufe maganarsa da cewa, "Shekaru 18 da suka wuce wani mutum mai suna Bin Hazin ya wuce ta wannan hanya, kuma yana ɗauke da takobin shugaba Amrai Kuguyu baya jidda. Ban san ya aka yi mallake ta, amma lallai ita ce. Ka kula sosai idan ka haɗu da wannan mutum mai suna Bin Hanzin, domin a halin yanzu ya fi kowa ƙarfin izza a doron ƙasa ta huɗu. Idan so samu ne kada ka taɓa yin faɗa da shi." Yana gama faɗa haka ya juya Ahmad baya fara tafiya. A lokacin ne shi kuma Ahmad ya buɗe baki da niyyar tambayarsa me ya kamata yi. Sai dai kafin ya magana ya ji gaba ɗayan kansa ya fara juyawa, inda daga bisani ƙasar da yake tsaye a kanta ya ji ta fara narkewa tana koma kamar ruwa. Ah, murya Ahmad kenan bayan da ya ji kwatsam ya rubta cikin ƙasa, wanda a lokacin ya tsinci kansa a wani yanayi mai kama da mutum yana faɗawa wake rami mara ƙarfi. Sai dai abin da Ahmad yake fuskanta a lokacin ya ma fa haka. Hankalin Ahmad tuni ya gushe a lokacin da yake cikin halin rubta wannan waje, zuciyarsa cike da jimamin ina zai faɗa kuma a wannan hali zai tsinci kansa. Abu na gaba da Ahmad ya gani bayan hankalinsa ya dawo jikinsa shine tsintar kansa da ya a wata duniya ta musamman. Tun kafin idanunsa su ƙara buɗewa, wani haske wanda gaba ɗayansa kore ne babu ko gaure ya fara yi masa sallama ta hanyar haske masa ido, kafin daga bisani ya ƙarasa buɗe idanunsa ya kuma ga zahirin wannan duniya da ya tsinci kansa a ciki. Bayan buɗe idan nasa ne kuma ɗaga kansa sama, inda ya fahimci cewa dukkan abin da ke wannan wajen kore ne shar, kama da kan sararin samaniyar wannan duniya har zuwa kan tantagaryar doron ƙasar. Ba shirya durƙusa game da nantsar wannan ƙasa da ke kusa da shi domin ya ƙara gane wa idansa launinta. Wani abu da ya ƙara bashi mamaki shine babu wata alamar rauni a jikinsa, duk da kwacewar bai san yadda aka yi zo wajen ba. Amma kuma abu na ƙarshe da yake tunawa shine faɗawa cikin wannan rami wanda a iya lissafinsa a tayi masa da kyau ya sha karaya 2 zuwa 5. Yana tsaye cikin mamaki da ta'ajibin yanayin da ya samu kansa a wannan duniya, sai kawai jin alamun motsi a samansa. Haka yana daga kai ya arba da wani katoton shaho kore shar wanda ya kai kimanin kafa 3 a kwance, yana ƙoƙarin kawo masa wata muguwar wafta da niyyar tsinke masa kai. Bakin shahon yana da tsayi da tsini matuƙa, sannan kuma ga kyalli da sheki da yake. Daga can ƙarshen bakin kuma Akwai wani koren abu mai kama da yawu da yake ɗisa daga cikin bakin nasa. Wani abin mamaki shine wannan koren abu babu abin da yake sai tururi, tamkar daga cikin wuta yake fitowa. Ba shiri Ahmad ya sauri ya sunkuya ƙasa, lamarin da ya sa ya kuɓuta da ɗan taƙi kaɗan daga tsinin bakin wannan shaho. Sai dai kuma kafin Ahmad ya ƙarasa ɗagowa, tun wannan shaho ya juya fusace, tamkar wanda aka hana abincin da ya halatta a gare shi ko kuma wanda aka hana haƙƙinsa. Ya kuma ƙara nufo Ahmad ta baya. Kankace mai wannan tuni ya ƙasa ƙasa, ya kuma ɗaura azamar ƙara kawo Ahmad wata suka mai cike da mugun nufi, irin wanda shi kaɗai zai iya karyar da rundunar abokan gaba 50 da ɗoriya. Ba shiri Ahmad ya watsake daga halin da yake ciki, gami da miƙa hannu ya kuma zare takobinsa. Wata muguwar ƙara ce ta tashi, irin wadda ke tashi idan ƙarfe ya haɗu da ƙarfe, a lokacin da tsinin bakin wannan shago ya haɗu da kaifin takobin Ahmad. Wani abun mamaki da ya firgita Ahmad shine bayan haɗo takobinsa da bakin wannan shaho, kawai sai allan katafar suka ƙi rabuwa da juna, tamkar an sa wani abu an ɗaure su a tare. A daidai lokacin Ahmad bincikar takobinsa kawai yake, amma ina ko motsi ba ta yi. Shi ko wannan shaho ya cika bakinsa akai, shi ma baya ko motsi. Lamarin da ya ƙara ba Ahmad mamaki kenan. Abu na gaba da Ahmad ya yi shine dunkule hannunsa na dama, inda ya dubi wuyan wannan shaho cikin zafin nama ya kai masa wani mugun duka, ya kuma ci sa'a ya same shi. Amma bisa mamaki shahon ko yazo bai yi ba da niyyar kaucewa hannun na Ahmad, haka ya bar shi ya je haɗu da wuyan nasa. Lamarin da ya sa wata ƙara ta tashi sama mai kama da ana dukan dutse. Idanunsa cike da mamaki Ahmad ya janye hannunsa cikin mamaki da ɗimuwa, hannunsa yana karkarwa kamar ba a jikinsa yake ba. Ba komai ba ne ya jawo haka ba illa abin da Ahmad ya ji bayan da ya daki wuyan wannan shaho, wanda duk da cewa gashi a ido wuya ne mai ɗauke da nama da jini, amma a zahiri taurin sa yafi na jan dutse. To amma da ce lamuran da Ahmad yake fuskanta nan suka tsaya, to da sauƙi matuƙa. A daidai wannan lokaci ne hannunsa da ke riƙe da takobinsa ya fara fuskantar wani abu. Wannan ko ba wani abu ba ne illa ji da ya takobinsa ta fara rage nauyi. Lamarin da ya sa ya kura takobin tasa ido kenan domin tabbatar da ko abin da yake ji a hannunsa gaskiya ne. Sai dai kuma amma a lokacin ne akan idan sai fara ganin takobin tasa ta fara rage tsayi da faɗi. Duk da waɗannan abubuwa da suke faruwa, mamakin Ahmad bai kai kololuwa ba, sai da idan sai ya kai kan wannan shaho ya kuma gan shi a cikin halin limshi ido, bakinsa a kafe a jikin ƙarfin takobin. Nan take Ahmad ya lissafa abubuwan da suke faruwa, ya kuma gano cewa lalle wannan shaho mayar da takobinsa abinci kurum. Abin da ke faruwa ko shine shahon yana zuƙe ƙarfin takobin ta Ahmad ne ta wata hanya da Ahmad bai taɓa jin ta ba ko da a karance-karancen littattafan tarihi da yaƙi da yi a iyakacin tsawon rayuwarsa. Mamaki da ɗimuwa su ne abubuwan da suka cika masa zuciya wannan lokaci. Sai dai kuma a lokacin da ya fuskanci cewa wannan ba lokacin ya tsaya na mamaki ba ne, kasancewar wani mummunan ƙaraji da ya ji mai tsoratarwa ta bayansa, wanda ya sa nan take Ahmad ya juya zuwa ɓangaren da ya ji wannan ƙaraji. Sannan kuma a lokaci guda wani abu yake faruwa wanda Ahmad bai sani ba. Wannan ko ba wani abu ba ne illa haske da wannan takarda da wannan dattijo mai suna Handiyu zai bashi. Hasken take tayi a cikin aljihun wannan sa. Ahmad na tsaye yana cikin yanayin tunani na me ya kamata ya har tsawon kimanin daƙiƙu 2 zuwa 3, kafin daga bisani ya ƙara jin irin wannan ƙaraji da ya ji a baya. Lamarin da ya sa ba shiri ya waiwaya ɓangaren da ihun ya taso, inda idanuwansa suka yi arba da wani katoton maciji kore wanda a tsaye kaɗai ya kai tsayin Ahmad, wato taku 4, a kwance kuwa ya kai kamu 60 da ɗoriya. Idanun macijin su ma koraye ne kaf, kuma a buɗe suke tar, domin tun daga nesa Ahmad ya hange su suna ba da sheƙin kore. Sai dai kuma wani babban abin mamaki shine, kana ganin wannan maciji zaka fuskanci cewa ba a cikin hayyacinsa yake ba, domin gumi kawai yake, sannan yana cikin halin gudu mai tsanani tamkar wanda ya ga mutuwa ido da ido. Ahmad da tsaye bai ma gama karanta abin da ke faruwa ba, ya ƙara hango wata koriyar ƙura ta turnike a can, wato bayan wannan maciji. Kafin kuma daga bisani ya fuskanci cewa ashe wata tawagar korayen namun dawa ce, irin su zaki da damusa da kuma manya-manyan kuraye, dukkanin su koraye. Sai dai kuma bisa mamaki dukkanin su su ma gudun suke kamar su zai fita.
Yana cikin haka sai kawai ya ji wannan shaho da ke munna a jikin takobinsa ya fara karkarwa kamar wanda ke cikin farfadiya. Ba shi dai Ahmad ya juyo da niyyar ganin me ke faruwa, inda ya arba da wannan shaho a cikin wani yanayi na firgici kamar irin wanda ya ga wannan maciji na ciki. Ba shiri Ahmad ya ga wannan shaho ya fusge bakinsa daga jikin takobin, inda cikin tsananin sauri da zafin nama ya fara kaɗa manyan-manyan fuka-fukansa tare kuma da yin sama da juyawa ya doshi gabas. Nan take Ahmad ya tabbatar da kansa cewa lalle akwai wani abin tsoratarwa da yake sa waɗannan manyan halittu wannan gudu. Nan take shi ma Ahmad a irin girman rashin tsoronsa ya yanke shawarar me ya kamata, wanda ba komai ba ne illa ya tsaya ga abin da yasa suke gudun kafin shi ma ya san me ya kamata. Ko cikakkun daƙiƙu 7 ba a yi ba, waɗannan halittu da ke ta gudun fanfalaki suka zo suka wuce inda Ahmad yake tsaye. Ko kallonsa babu wanda ya a cikin su. Lamarin da ya ƙara bashi mamaki sosai kenan, domin a sannan ne ya tabbatar lalle ko menene yasa waɗannan namun da gudu ba ƙaramin abin firgici da tashin hankali ba ne. Kuma menene ba abu ba ne da Ahmad ya kamata ya gangancin tara ba. Saboda nan take Ahmad ya fara tunanin yanke sabuwar shawarar, shi ma ya kamata ya ranta a nakare, in ya so daga baya ya ga ko menene. Har Ahmad ya juya zai fi bayan waɗannan halittu, kawai sai ya ji ƙarar gudun ruwa. Lamarin da ya sa ala dole ya juyo da niyyar ganin me ya kawo ruwan wajen. Tun kafin ya ƙara juyawa, idanunsa suka fara karkarwa, fuskarsa cike da mamaki, gashin jikinsa ya mimmike, sannan kuma a lokaci guda gumi ya fara keto masa. Duk ba wani abu ba ne ya janyo haka ba, illa abin da idanun Ahmad suka gane masa da kuma abin da zuciyarsa take ɗarsa masa. Wannan abu ba wani abu ba ne illa wata katotuwar igiyar ruwa wadda girmanta ya fi gaban misali, sannan kuma launin ta baki ne, baki kirin. Kuma wannan shine karin farko da Ahmad ya ga wani abu ba kore ba tun bayan shigowarsa wannan koriyar duniya. Ahmad na tsaye tak kamar an riƙe masa agara, ya kasa ko motsi. Babu abin da yake mamaki sai launin wannan ruwa, kasancewar tunda yake bai taba ganin ruwa mai launin baki baki ba irin wannan. Sannan kuma wani abin mamaki, ruwan ya tokare sararin samaniya ta inda baka iya gano ƙarshen sa duk yadda ka daga kai. Nan take Ahmad ya juya cikin tsananin sauri da niyyar fara gudun tsira da rai, inda ya daga kawarsa ta dama game da yin tsalle da niyyar fara gudu. To amma rashin sani ya fi dare duhu. Juya sake da waya sai kawai bisa mamaki ya ji wani abu mai santsi yana ƙoƙarin haɗe shi. Abu na gaba sai kawai ya ga ganin sa ya fara yin dishi-dishi, kafin daga bisani ya fara jin sa akan iska wani mugun jiri yana ɗaukar sa, inda ba zato ba tsammani sai kawai tsintar kansa ya asume. Bayan adadin wani lokaci da Ahmad bai iya tantancewa ba, sai kawai farkawa ya kuma tsintar kansa cikin wani ɗaki. Yana buɗe idonsa cikinsa ya fara bashi cewa lallai akwai wani kuskure da ya aikata, duk da kwa cewa ba shi da cikakken masaniyar menene, amma yana da yaƙinin cewa lalle ya yi kuskure a wani waje. To babban abin da Ahmad bai sani ba shine duk wani abu da zaka yi a wannan duniya yana da sakamako, kama daga kan motsi, numfashi, magana da dai sauransu. Kuma shine babban amfanin wannan takarda mai kunshe da bayanai da ɗalasumai da wancan mutum mai suna Handiyu zai bashi. Daga inda Ahmad yake tsaye a cikin wannan kuriyar duniya zuwa cikin wannan ɗaki tafiya ce ta sama da shekaru 10 akan ingarmar doki, wadda gabaki ɗaya Ahmad ya yi ta ba tare ma da ya sani ba. Sai dai babban abin tambaya shine a ina ya bayyana, kuma ina ne cikin wannan ɗaki? Ɗaki ne mara girma sosai, kuma samansa abu ɗaya ke hanhai, sannan yana da bangwaye guda 4, gabas da yamma, kudu da arewa. Babban abin mamaki shine kowane bango launinsa daban ne. Bangon arewa shuɗi ne, na kudu kuma kore ne, sai kuma na gabas da yamma waɗanda farare ne. Babu ƙofa ko taga a cikin wannan ɗaki. A tsakiyar ɗakin akwai wata ƴar ƙaramar shirwa ta zinare. Wannan shirwa ta kasance an gina ta akan wani gadon aba'i wanda sai mutum ya bi ta kansa sannan zai iya kaiwa gare ta. Bayan tsawon lokaci Arman na tsena mamakin bayyanarsa a wannan waje, sai kawai ya yanke shawara ya gwada zuwa wajen wannan shirwa ya duba ko zai tadda wani abu. Yana isa mata takalar gadon aba'in nan ya tsaya, ya fara duba-dube yana tunanin me ya kamata yi. Amma bisa mamaki kan yanke wata shawara ya ga bakin wannan shirwa ya fara budewa da kansa ba tare da ya taba komai ba.
Kan ce me wannan ya buɗe hankai, wanda sai daidai lokacin ne Ahmad ya kula da hasken da takardar da ke aljihunsa take, inda nan take zura hannu ya fito da ita, sai kuma ya fara karantawa. Tunda daman karatu da rubutu a wajensa ba matsala ba ne, musamman yanayin yadda mahaifiyarsa ta matsa masa tun yana yaro akan karance-karancen abubuwa da dama, wanda har a wannan lokaci Ahmad bai san amfanin da dama daga cikin su ba ko kaɗan. Ba komai ake bayani a cikin wannan takarda ba sai umarni da ƙa'idojin yadda za a fita daga cikin wannan duniya, wanda ganin hakan ne sa Ahmad ya fara fuskanta abin da ya faru da shi a baya a cikin wannan koriyar duniya da ya bayyana. Sai dai kuma Ahmad ba shi da lokacin tsayawa tunani a lokacin. Nan take cikin sauri ya karanta wasu ɗalasmai daga cikin takardar, sannan ya tofa cikin bakin shirwan nan da ta buɗe. Ba tare da ɓata lokaci ba ya dawo tsakiyar wannan ɗaki, wato kusan daidai inda ya fara bayyana a karan fari kenan. Daga nan ya dubi kudu, inda kai tsaye ya taku biyar idansa a buɗe, kafin daga bisani ya rufe ido ya ƙara wasu taku biyar ɗin. Sannan ya tsaya cak yana duban wannan bango kamar wanda ke tsammanin wani abu ya afko. Yana tsaya haka ba jimawa sai wannan bango ya fara ƙara kamar ana buɗe ƙofa, kuma kafin a jima gaba ɗaya bangon ya fara girgiza, inda daga bisani ya karkace ɓari ɗaya ya ba da hanya kamar an buɗe ƙofa. Yana ganin haka ya ɗan yi tunani kaɗan kafin daga bisani ya faɗa cikin ƙofar. Shigar sake da wuya wani haske ya haske masa ido tsawon daƙiƙo, inda bayan ya washe ya tsinci kansa a wani fili na daban. Babu alamun rayuwa a wajen ko ɗaya, ko ina ka kalla babu abin da yake tashi sai yanayin kaɗaici. Daga can nesa ɓangaren gabas akwai wasu manyan-manyan tsaunuka guda biyu waɗanda ba iya hango ƙarshen su daga inda yake. A tsakiyarsu kuma abin mamaki wani ƙasaitaccen gari ne, amma babban abin mamakin shine tun daga inda yake yana iya hangen yana ta rufe garin ruf, ta yadda daga yawan yana kaɗai zaka iya kiyasta cewa an yi shekaru sama da 1000 babu wanda ya shiga wannan gari. Bisa mamaki sai Ahmad ya ji tsananin son ya shiga cikin wannan garin, duk da bai san me yasa ba, kuma yana da cikakken masaniya cewa kafin ya wani abu akwai abin da ya kamata ya karanta a cikin wannan takarda. Amma kuma duk da haka yana ji tamkar rayuwarsa ta ta'allaka da shiga cikin wannan gari. Bai san lokacin da ya daga kafa da niyyar isa gun waɗannan tsaunuka ba, da niyyar ya dan leƙa ciki kawai ya game a ciki. Haka ko akai. Cikin rashin tsoro Ahmad ya nufi ƙofar garin, inda yana zuwa ya sa hannunsa ya fara ƙoƙarin cire yanar da ta lulluɓe ƙofar. Ba jimawa ya gama cire ta, lamarin da ya sa ƙofar garin ta bayyana a sarari yadda yake iya ganin ta. Sai dai kuma wani abu da ya ba Ahmad mamaki shine ba kamar yadda ya tunani da faru ba. Kofar garin a buɗe take maimakon a rufe, domin yana ɗan tura ta kaɗan ta tafi ta fara buɗe kanta hanhai. Ya ɗan ja da baya kenan, kafin daga bisani ya yanke shawara ya kuma shiga cikin wannan gari. Shiga sake da wuya takunsa na farko ya tsaya taka inda yake. Abu na gaba kuwa da ya gani sai da ya sa nan take duk da ɗimbin rashin tsoro na Ahmad, sai da jikinsa ya fara karkarwa. Kuma kankace mai wannan tuni ya fara ƙoƙarin ja da baya cikin sauri da niyyar ficewa daga cikin garin, kasancewar tuni ya daɗe da nadama sa kafarsa ciki da kuma tabbatar da cewa ya kuskure. Sai dai kuma amma ina a daidai wannan lokaci ne ji ƙasar wajen da yake tsaye ta haɗe shi zuwa idan sawu. Ala dole haka ya tsaya tak inda yake, ba shi da ko niyyar juya baya, ya kuma kura abin da ke gaban sa ido a bisa dole. Ba komai Ahmad ya gani ba illa wasu mutane manya-manya samfurin adawa, kowannen su cikin kayan yaƙi irin na al'ummar farko, sannan kuma a jere suke a layi. Kowanne layi ya kai mutum 90 zuwa 100, sannan kuma akwai layuka kusan guda 10 a jere. Babban abin tsoron da ya firgita Ahmad shine babu alamun canji na tsufa ko kuma gajiya ko kaɗan a jikin waɗannan mutane. Wato dai kamar fitowar su kenan za su fita yaƙi, kawai motsi ne da ba sa yi, domin idan ba dan wata kakkaurar yana da ta rufe su ba, to da babu ta yadda Ahmad zai iya gane cewa waɗannan mutane sun yi shekaru aru-aru a tsaye ba su motsa ba. Sannan kuma babban abin mamakin shine dukkaninsu idanunsu a buɗe yake, kuma a cike da tsananin tsana da baƙin ciki. Sun kasance a cikin yanayi na ɗaga kai suna kallon sama kamar waɗanda suke kallon abokan gaba akan ƙasar da ke saman su. Irin tsananin faɗuwar gabar da Ahmad yake fuskanta idan ya kalli waɗannan mutane irin wanda bai taɓa ji ba ce. Sai dai kuma duk wannan ba shine abin da ya razana Ahmad ba.
Kuma ya sake ƙoƙarin ficewa daga cikin duniyar. Wannan abu ko ba wani ba ne illa wata murya da Ahmad yake ji a kunnensa, wadda ta fi kama da muryar manyan-manyan sarakunan aljanu ma'abota izza madaukakiya. Irin izzar nan wadda ita kaɗai za ta sa ka ji dole sai ka durƙusa akan gwiwoyinka kai gaisuwa idan kai arba da ita. Abinda ku da wannan murya take cewa shine, ni ba je da ɗan al'amata, ɗan jin ɗan Oduduwa, ɗan Ikenga da Haruna ɗan Masarayulu, na mai rantsuwa da mahallacin sarki Wolberiya, ba zan taɓa daina yaƙar ku ba, kuma abota baƙaƙen idanuwa ururu. Ko da kun yi amfani da wannan la'ananne izzar da kuka gada cikin waɗannan baƙaƙen idanuwa naku, kun hana ni taka doron ƙasa, to ni kuma zan yaƙe ku a tsaye inda nake. Idan ma kuka yi amfani da wannan tsinanne izza da ke cikin baƙaƙen idanuwanku kuka hana ni motsi, to ni kuma zan yi amfani na da baki na na yaƙe ku. Kai ko da kun yi amfani da wannan koriyar izzar da ke cikin baƙaƙen idanuwanku kun hana ni magana, to ni kuma zan yi amfani da zuciyata na ci gaba da yaƙar ku. Kai ko da kun yi amfani da baƙaƙen idanuwanku kun kashe ruhina, ba zan daina yaƙar ku ba bayan na mutu. Bayan da muryar ta zo na azancanta, sai ta ɗan yi shiru kafin da ƙarshe ta rufe da jimla guda ɗaya. Ururu, duk masifar da al'umma ke ciki ku ne sanadi. Daidai lokacin da Ahmad ya gama jin waɗannan maganganu, wanda yake jin su suna tasowa daga can cikin garin, tun ya faɗi ƙasa akan gwiwoyinsa, jini ne kawai yake feshi daga idanunsa da bakinsa da hancinsa. Hankalinsa kuwa tuni ya gushe. Sai dai kuma abu na ƙarshe da Ahmad ya tunani a ransa kafin ya ƙarasa suma shine, wannan ba wani abu ba ne illa kawai muryar wannan mutum mai suna Bayajidda, wadda take neman halaka ni kawai saboda na saurare ta. To me zai faru idan da shi wannan mutum na ainihi ne ya tsaya gabana? Har ma da ya ci yatsa game da girgiza kai, sannan ya rufe da cewa, lalle ba ni da ƙarfin izza, lalle ya kamata na ƙara zagi dantse, dan idan ba haka ba babu inda zan je a cikin duniya da mutane irin su Bayajidda suka rayu. Waɗannan su ne kalaman da Ahmad yake ta faɗa cikin zuciyarsa a yayin da ya suma a bakin ƙofar wannan gari mai ban al'ajabi. To nan za mu tsaya da wannan labari, sai a tara a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya wallafa wannan littafi, magajin Wilberforce na ɗaya, wato Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama. Bisalam.